Kura matsa giwa matsa, kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima, ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima, kai kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Idan kura ta kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
Hannunki da aka cire ta mun ce kika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba ka da giwa bane abin burgewa, murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna.
Ai ka yayin tona miki asiri.
Na shiga masifar mutuwar gwaggon baba da kayana a hannunta. Yau matubular sara'i. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Allah ya taimake ki ranki ya daɗe.
Duk inda magani yake sai na nemo wa Yarima.
Jakadiya magana nake amma kin mun shiru.
Astaghfirullah. Mai girma turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Rijiya na faɗa.
Yariman Dala, Yariman Dala. Kasance da kace na ci da rugun tsimi da tashin hankali, haɗi da cikumurɗa irin ta kaso naƙi, dukka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwan muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Mai sauran baki yanzu Umma haka take so a zauna da zancen nan kenan?
To, gashi dai al'amari yanda ya kasance. Ni ban kifa a zo a baje ta, kowa ya san matsayin da yake ciki don wannan al'amari ya wuce.
To baki ji abin da take cewa ba, a haka za a zauna kuma ba za a fasa ba, dan halakka fasa?
Eh, hurumin ta ai iya cikin gida ne, ta isa ta gaya wa hakimai wannan maganar?
Gaskiya ne, me to matakin gaba?
Ai su Galadima duk sai sun san wannan al'amari, saboda ba za mu bari a zuba ido ana gutsiri tsoma a je can ai maganganu, a je can ai maganganu, bayan kuma gaskiyar ɗaya ce.
Wallahi haka ne, kina nufin yanzu mu bar magana cikin gida mu koma wajen su Galadima.
Hakan za a yi saboda a kawo ƙarshen wannan al'amari.
To haka ne, tsarin yayi daidai. To yanzu abin da ya kamata kenan mu nemi ɗan mori sai ya mana iso da su mu zauna a fara zancen.
Abin da ya kamata kenan ki same shi sai ku yi zancen, ki sa shi ya fara mana iso da su don mu zauna a warware ta kowa ya huta. A tabbatar yaron nan ba shi ba ne ko shi ne, sannan kuma a zaƙulo waɗanda suka yi sanadiyar rasuwar sarki Okasha su ma a hukunta su.
To amma kuma mai waje ina wani tunani, idan Umma ta ji muna wannan batu ba za mu samu matsala ba?
Ai na riga na faɗa miki ba wata matsala da za a samu sabida mu akan digadigan gaskiyanmu muke.
Wannan haka yake, Allah ya ba mu sa'a.
Amin amin.
Allah taimaki Matawalle, Allah ya ƙara lafiya. Ai mun daɗe muna turowa muna neman iso, sai yau dai Allah ya haɗa mu, kuma na muna da wannan haɗuwa tamu. Allah ya ƙara lafiya.
Babba gware ko mu ce mai unguwa.
Eh, gaskiya ne, kuma mai neman sarki kuma.
To daman ai kun san mu manya ne.
Haka ne, ai shi Eh, haka yake.
Ƙasaitattu. Ta ina za ku gan mu hankali kwance?
Gaskiya ne, ɗan gilashi.
Ba za ku gan mu ba.
Ina ɓata.
Mai unguwa to yana idan ka?
A'a, ai abin da ya sa. Ɗan gilashi ne. Can fuska.
Wato mai unguwa saurara dakata!
Abin da ka je kai wa ɗan gilashi shi zaka zo kai mana nan gurin? Kana fita muka sa kafa mu fada shi. Ko ba ka da labari?
To.
Eh?
To, Allah ƙara lafiya.
Mai unguwa, ka san sabgan nan kasuwar buƙata ce.
Haka ne.
Kana da taka, muna da tamu.
Haka ne.
Me ƙudurin ka yanzu?
Alhamdulillah. Ka san asalin sarautar nan ta birnin Dala. Asali ta garin Bagwarawa ce.
Eh, ya wuce wai.
Shi Sarki Kinana da Sarki Nawasu su ne suka yaudari mutanen garin Bagwarawa suka ba Sarki Okasha sarauta.
Ha aka zo aka yi wani Kinana, aka yi Nawasu, aka yi Okasha.
Kuma Eh,
In taƙaice maka har da wancan taɓaɓɓen wai shi ciro ma.
Ni ba na ta su tun da dai sun buga ba a san inda suke ba, so nake kawai ko sun dawo su tarar da ni akan sarauta.
Wa ya gaya maka? Ko baka labarin ya dawo?
Ciro man?
A fafiratan zancen kake so.
Matawalle.
Mai unguwa.
Matawalle.
Sai da hankalinka.
To,
Ciro ya dawo, dan maja ya dawo. Saboda haka wannan su ne matattakalar aikinmu da za mu taka. Ka gane?
Tuntuɓe daɗin gushi.
Yawwa. Saboda haka ni ma ba mu samu mun ga mai girma Ciroman ba, to amma duk yadda za a yi sai mun gan shi mun ji da me suka dawo. An ce mana shi ɗan majan wai an killace shi ƙarƙashin ikon sarkin dogarai. To shi ma za mu je dama ai sarkin dogarai namu ne.
Ana dare ga dare.
Yawwa.
Ciroma ya dawo garin nan.
Saboda haka mai unguwa.
Na'am, ina jin kamar Ina tare da kai.
Ka kwantar da hankalinka. Muna tare da kai. Kuma duk wata maƙarƙashiya da ake a masarautar nan mu muke kitsa ta.
Haka ne.
Saboda haka ka je ka ƙara nazari sabgan nan ka ga ta ina za mu bullo mata.
An gama. Akwai rundunan silalla.
Kuɗi za ka ba mu? Ka gaya mana kuɗi?
Ai za a raba.
Amma ajiye su ka je. Ba ka zo da su ba?
Eh, na zo da su.
Ajiye su ka je.
To godiya nake.
Wato mai unguwa dakata.
To.
Wannan rawanin naka.
Eh.
Fari ne ya koma mako mako ba. Tsaya mu baka wasu da alkyabbu sai ka dinga sawa. A ce sarki ba kaya?
Allah ya ƙara lafiya.
Ai bai zama sarki ba.
Godiya nake.
Saboda haka a jira mu waje.
To.
Za mu turo ɗan morin mu zai zo zai kawo muku.
An gama.
A jira mu waje.
To na baka lafiya.
Madalla.
Na baka lafiya. Aikin banza aikin wofi. Ni za a yi wa wata izza a nan. Bari zama sarkin. Za ka gane kuranka. Wallahi ba faɗi za ka koma. Har da wani abin nan. Ai dai mu gani. Shi kuma wancan ya dawo. Kai duk na iya da su.
Sailuba.
Na'am umma.
To kin ji dai abin da ya faru. Suna ƙoƙari su sabauta miki ɗa. Baƙin ciki suke ba sa son a ɗaura ɗawi suna Yarima akan wannan karaga. Shi ne suka ɗauko wa'annan maganganu suke yi saboda akwai wata ƙullalliya a ƙasa. Ni na fara jin ƙishin ƙishin saboda haka ke ma ki sa ido.
Insha Allah.
Ki sa ido a kansu. Kuma kada su kawo miki wata magana da za ki ɗauka. Da abin da suka zo suka gaya miki, ki zo ki sanar da ni. Kuma duk abin da suke ki rinka sa ido a kai.
Insha Allah umma. Me kike tunani suka matsa akan dole sai an ga hatimin nan ne?
Me ko suke tunani banda hassada da baƙin ciki da suke yi ba sa son a ɗaura yaron nan akan karagar mulki. Sannan kuma yarinyan nan da nake so a haɗa shi da ita 'yar gidan Nani Ma'u suke ƙoƙari a cire ta daga cikin magana auren nan a kawo wannan yarinya. Ai na ja miki kunne kwanaki ko kin manta?
To umma.
Kin manta da jan kunnen da na miki akan wannan 'yar sarkin wannan garin mara muhimmanci?
Ban manta ba.
Wannan Kabiru yake dan bure yake ko ina ne saboda rashin muhimmancin sa ma bana son ambaci sunan garin.
Ya haƙuri umma. Amma nake gani ai Yarima ya nuna ita yake so.
Ki dala can. Yaya haka? Ina miki magana ta masu hankali kuma kin zo kina min wata magana banza.
A yi haƙuri umma.
Na zaci mun gama wannan maganar da ke tintintintini.
Insha Allah
Sai Luba ku kin yi bacci kuwa yau ko kuma dai kina buƙatar ki je ki sake hutawa ne?
Yaron ne ya zo min. Afijajen yana kuka yana cewa in miki magana shi baya son 'yan gidan nani ga yadda yake so. Shi yasa kika ji na ƙara yi miki magana amma a yi haƙuri.
Wato da gaske ashe dama har da ke a masu hure mishi kunne ko?
Ba haka bane ba umma.
Bari ki jin gaya miki Sailuba. Mu gidan sarauta akan tsari muke kuma akan ta muke zama.
Saboda haka dole ne kowa ya bi tsarin masarauta. Bari in ƙare miki tarihi in kin manta ki tuna. Duk matar sarki idan ta haihu, ɗanta ɗauke shi ake a kai shi gurin ƙwarƙwara. Ita za ta kula da shi har girmansa tsakanin shi da mahaifiyarsa. Sai dai ya shigo ya gaishe ta, amma yana hannun wannan ƙwarƙwara.
Haka ne, Umma.
Kin manta kina magana da magabata ne?
Allah ya huci zuciyarki, Umma.
To kada in sake jin wannan magana.
Insha Allahu kamar an bata ne.
Ki tsaya iya matsayinki sai luba.
To.
Yarima kamar ya auri Ma'u 'yar gidan Nani an gama dan ni har na sa an gyara musu wajen da za su zauna. Ko kin mance wace ce Nani kanwar sarki Okasha?
A'a, ban manta ba.
To sai an haɗa wannan jinin. Abin da nake so da ke, idan Yarima ya zo miki da irin wannan, ki ce mishi ke ba za ki iya ba. Ya zo ya same ni.
To Umma, insha Allahu za a yi haka. Duk yanda kika ce haka za a yi.
Yawwa.
Allah ya huci zuciyarki, ba zan ƙara ba.
Yawwa. Yawwa. To Allah ya albarka. Da fatan ke ma za ki fara shirye-shiryen auren Yarima da Ma'u.
Amin Umma. Insha Allahu.
Ah! Ka duba ka ga wannan kamar yau aka kawo ta wai sai luba ita ce har za ta ce min wai Yarima yana zuwa gurinta hajaran majaran yana kuka wai magana aure. Sannan wa'annan sun bani mamaki. Me waje ta zo ta gaya min komai amma kuma yanzu ta zo da mai tsoron baki sun zo da wata magana za su je gurin Galadima da Makama. Na ba san suna da gaskiya amma ƙaryarsu ba su isa ba, wallahi ba za a bi wannan tsarin.
Ɗan Iroro.
To watan matar ba ta tattara ba ke.
Kai ɗan Iroro.
Menene kike kira na menene?
Da Allah ka zo yau ba rigima ba.
To akwai abinci?
Akwai.
To.
Kwaɗon rama na yi amma ka san me yake faruwa?
Me yake faruwa?
Wai Yarima.
Eh.
Shi ne ake so zai auri waccan yarinya 'yar gidan tunan suna. Yarinya mai kama da wadanni.
Au, wani 'yar gidan kowa ma mai kamar tanterun kurasa.
Wallahi ɗan Iro, na ce mutumin da yake dab da zama sarki a ce wai za a aura mai, ni babban tashin hankali na haƙwaranta da ya gaba.
Ina Yarima ina auren wannan. Ha ba dan Allah in banta a ci mutuncin mu. Ni a kanin Fulani Madabu gadon ƴan uwata nake jira ya ta dama ya ni ne sarkin nan akai abinta akai.
Kai ɗan Iro, kana so in ma bayanin arziki?
Na'am. Ina so aiki ya kawo ni.
Ita fa Fulanin Madaba ƙwarƙwara ce.
A'a aurenta akai. Ƴar gidan malam na Madaba ne, ni kuma ganinta ne.
Ni shi yasa nake so ka tsaya ka ci arziki inda yake.
To cike na yanzu arzikin ina cin ki me za a yi tuwa a kashe matar ko kuma yaya?
A'a, idan ka shiga, ka ga yaya mai waje tana nan, sannan ma'uwar soro ma na nan.
To. Eh. Eh. Waye yanzu tsohuwar matan nan ba? Kai, kai hannun wari yake.
A'a, kai kakka mun shaƙiyanci ga tsanai, ba na ce maka wannan ƙuliƙulin ne na samu tunkuza ba.
To.
Kuma aka ce mun maimakon ka ce mun alhamdulillah.
Eh to alhamdulillah.
Idan ka je gun Yariman kai matsala ta da kai ba a sirri.
Wani? Ai ni kuma ba makulmaci ba ne. Tun da na wullaci rijiya ai cike nan halina ya canja.
Eh, ai na daɗe da sanin kai ta ƙadiri ne.
Yi wallahi to yaya za a yi? Haka Allah yake.
To, yanzu ya za ka samo min ta zugen Yarima?
Eh?
Eh.
Sakatiya, mai martaba ba sarki kinana. Ko ba ke bace ta yi koyanta ta yi fatawar ta to mana warin takalminta tsauka fa kukai mai asiri shine ya mutu ta kafa ta yanzu kuma ta zuke.
Kai.
Fulani, wai shin yaushe ne jakadiyar nan ta zama taki ne? Kin san fa jini bibiya yake. Kakarta jakadiyar sarki mai rasuwa da ita aka haɗa baki aka saci takalmin sarki na kafar hagu. Sanadin ciwon kafar mai martaba kuma sanadin mutuwarsa kenan.
Ko dillaliya?
Ato, ki dai ba a hankali kada wata rana mu nemi warin ɗan kunnen ki marasa dare ɗaya a ce mana kin kurmanci. Ki daina jin muryar masoyinki abin ƙaunarki mai martaba sarki. Ki dai yi tunani. Bari in tsegunta miki saƙonki na kuma kauce.
Kar a ci na ci.
Da ake cewa kakata ita ta ɗau warin takalmi, ba taimakonsa ta yi hau sarautar ba.
Dan Allah.
Yau to wannan takalmin da yake sa namijin muna na banza ne.
Allahu
Su ba baƙin ciki suke ba, kakarsu ba ta zo a wannan lokacin sarki Kinanan ba.
Ji dai abin-
Idan ka samo ta zugen Yarima, zan baka silalla mai tan.
Alhamdulillah, an gama. An iya ta tutan ko kuma har da wandan?
A'a, ni mazagin kaɗai nake so.
An gama.
Ka rufe bakinka.
To.
Maza.
To.
Allah kiyaye.
To na tafi ba.
To, mara kunya fitsararre, ni da yanzu ya samo mun. In ya samo mun, mai girma ɗan maji ya zo ya karɓa.
Mai gilashi.
Allah ya taimake ka, Ciroma.
Wai ni ya nake ne da masarautar nan ne wai?
Kai ma za ka iya yi.
A ya nake a tarihin zaka bayar waye waye ne?
Kai ma za ka iya yi tunda ɗan sarki wannan ne kai.
To dan me za a dinga wani daka tsalle ana wasu zantuka wai yaro da ba a san daga inda yake ba, labarin ba marmaji ba. An ce an haifi yaron nan, an neme shi an rasa, daga baya aka ce an ji wai an gan shi. Ya za a yi mai gilashi a jiya kudunduno muku wata gidoga ta rashin hankali da mutanen da ba kuma su da hankali da mutanen da ba su da kuma da'a. Wai a zo a kawo yaron na wai a ce wai gashi sai da igirma wai aka gan shi. Aba mai gilashi da Allah.
Wannan Idan da ka gan shi ka ga sarki.
Sai da igirma ikai munzalin baliganci sannan za a ce ya zama kuma ana kawo A'a, mai gilashi.
Kun fa yi kama da shi ta ido. Gashinsa irin naka ne na Larabawa.
Ba zai yiwu ba.
Bai kamata a ce kuna kwaye wa ɗan ɗan uwanku baya ba.
Ba dan uwan ba ne wannan yaron. Me yasa ba a gan shi yana shekara 3 ba?
Halin Taimaki Ciroma.
Me yasa ba a gan shi yana shekara 4 ba? Me yasa ba a gan shi yana shekara 5 ba? Sai da yaron nan ikai shekara kusan 20 a ce wai an zo an gano shi, a kuma daga zuwa wai a ce za a ɗora yaro akan sarautar nan.
Halin ka dai yau baka canja ba.
Dan me? Ya za a tsawon wannan lokaci mai gilashi kuna zoro kun san tsarin sarautar nan a zuba wa'annan shekarun duk da dan ba ma nan, wai riƙon ƙwarya a masarauta mai daraja mai mutunci, wai irin birnin da wai riƙon wasu sarauta ake.
Dole za mu zauna.
Kuma ku rasa wanda za ku ɗauka ku ba su wannan koɗaɗɗen banzan koɗaɗɗen wofi mai murya ɗai ɗai ɗai. Allah ya tsi waziri ne wallahi sai tsine ma albarka.
Allah ya taimake ka, bai Naka naka A'a, kar ku dinga haifar da rudani a masarautar Tun mutuwar sarki.
Ba aminin mu bane? Ba cin amanar mu ba. Billahi azim ka san Allah. Ka san Allah inda yana nan sai na dalla man mari.
A'a, ba za ku yi rigima a nan ba. Bai Kuna manyan gari ku dinga artabu da ku ana ganin ku, to yanzu shikenan gama gari su zo su dinga Haba.
Me ruwa na da shi? Cutar da mu ake so a yi. Inda naga wallanka da bekenka da arzikinka da mutuncinka da darajarka, wai kana zo na a masarautar nan wai har yanzu ba a yi sarki ba ku ba da wannan shawarar ba.
Ya kamata ka gyara halinka.
Ya za ku ɗauko mutumin da bai san tsarin awa ku bashi masarauta irin gume ta irke ta. Masarautar birnin Dala ba sarki.
Ya fa gada. Ya fa gada.
Mai gilashi, zan iya fita daga cikin sabgogin rayuwarka.
Bai kamata ba. Kar a yi haka.
Zan janye tallafin da nake ma.
A'a, bai kamata ba. Kar
Zan janye manya-manyan 'yan kasuwan da suke zuba hannun jari a gurin ka su daina sawa.
Bai kamata a yi haka ba, dawo ka ji. Mu kasuwa ita ta muka iya, ita muka sani. Kuma in ka taɓa harkar kasuwanci na ai ma ka taɓa. Yadda kullum muke faɗi tashin ya za a yi a kare martabar masarauta.
To mai gilashi, gashi kuna barin sarauta su ta lalace?
Ai ba za ta lalace ba.
An haɗa kai da wasu miyagun mutane.
Ba za ta lalace ba.
Su wani makama, su galadima, su waye.
Matawalla ma ya zo ya gaya min wasu maganganu, amma da yake ni ban yarda da ji, wai duk abin da ka zo da shi ba zai yi tasiri ba.
Me ya ce? Ban gane ba.
Ai ba sa goyon bayan ka kai ma ka zama sarki.
To ni dai kan naban masarautar nan mutumin arziki ne.
To, ya zama fuska Ya zama fuska biyu.
Mai sadaka, mai kyauta, mai mutunci.
To in ya zo nan magana da zai gayan daban, in ije wadda zai gaya muku daban.
Kai, in na ce zan tsaurara magana akan Matawalle To shine ai, ni ana ganin mutunci na a gurin.
Sai a ji kunya.
Har aka ba irin abubuwan da ba faɗa ba, mun zo muna magana a baya, Matawalle ka zo kana ci masa mutunci, kana waye bai kamata a yi kaza ba, bai kamata ta mu gwaje to ni ba ni na tsoro wannan tsarin ba.
Fan ɗari da hamsin nake bin sa, mun haɗu da shi a tafiya, fan 150 na ara masa.
Amma dai a yafe mar.
A to ai ni dama na bashi ne a matsayinsa na makaramin ɗan kasuwa in tallafa masa.
Yafe ma. Yafe ma. Yafe ma.
Amma in ya zo sai ita kayan labarin wane ya kaza wane ya kaza duk a cikin kuɗi na.
Kaga yana daga cikin mutanen da nake ƙoƙari.
To ka riƙe shi a hagu kar ka kai shi dama don sai ya halaka ka.
Wannan adam ni baya mun wannan abubuwan.
Zai yi bar mai hali.
Yake in Allah ya ma abin ya tabbata.
Zai yi.
An tashi za mu ba shi ƙasa.
Barakallahu fika.
In mu miƙa shi A Minjibir za a kai shi.
Amma dai ba ɓangaren mu ba.
Sai a ba shi ƙasan Minjibir.
Yawwa sai dai su Minjibir ɗin.
Na shi can.
Sai dai Minjibir ɗin.
Sun Fulani ne.
Akwai wani gidan gona taku a nan Minjibir ɗin.
To in ka tura shi can.
Kai ma da za ka dinga zuwa ran gadi sai in baka nan.
Mm-mm.
Ai, a san mu ana bibiyan mu ne.
Gadi saboda
In na shigo garin nan ma an tashi ma da na samo wannan abar ya sunanta da Allah, tsintsiya.
Tsintsiya.
Duk inda na taka sai in juya sai in share.
Sai ka share.
Za su iya ɗiban mun.
Eh,
Za su yi min abubuwan da ba daidai ba.
Mutum bai da tabbas.
Ina shan wahala a hannun mutanen nan.
Akwai rubutu, Allah ya taimake ka.
Mun ce ai mana ne.
Daga ai shi masoyi, masoyi yake ba da fai. Rubutun nan daga ƙasar Maiduguri na taho da shi.
Malam ɗan Killuri ne ituro?
Yawwa.
To mun karɓa inda shi ne.
Saboda haka idan aka tashi a sha ai wanka.
Yawwa, a dai shafe dai ba a yi wanka ba ko?
Ai, to, Misali mu muka shafe ai ka da abin da ya taɓa fatar jikinka ai kaga ka wanke.
Mai gilashi? Yawwa, to a ce aka yi wanka.
To a sha.
Da ka san ba a dafa ruwan Zamzam ma ko?
Ba a yi.
Yawa, to shi ma kaga ba a yi wankan ba.
In dai ka sha sai kai wannan. Akwai kuma wani shaƙi. Sai dai matsala ta da kai, in ka sha za ka iya birkicewa wata 3.
Ba zai yiwu ba. Allah ba zai yiwu ba.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Ka taɓa ganin ni Matawallen da na samu matsala a cikin al'amarina? A kan me za mu bar shi da ran shi?
Yariman Dala.
Ni Balele Aminin Yarima, sai Yarima ya mulki birnin Dala.
Yariman Dala.
In dai ban ga bayan yaron nan da ake kirarin shi ne Yarima ba, to ban tabbata ɗari mu masoyinka ba.
Yariman Dala.
Ni Aminin Lahi, aboki na Yariman Dala, matsawa ina numfashi, Yarima sai ya yi sarki.
Yariman Dala.
Ni Malam Bala Aminin Waziri, da ikon lillahi Yarima sai ya zama sarki, ni ma Waziri ya miƙo min sarautata.
Yariman Dala.
Ni Balaraba Bado, sarkin dogara, duk jami'an tsaron gidan sarki a ƙarƙashi na suke, sai na tsaya na jajirce akan wannan abu.
Yariman Dala. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Muna yabawa da kulawa. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi, ikon Allah ne a cikin gida.